Ba a roƙo wani. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Kaji ba aya karara.
A irin wannan lokacin da kiran wani Allah ya yawa, mutane suka shagala da bautar kaburbura da kiran shehinai da sunan kamun kafa, alhalin wannan abin da suke bauta ne. Yanzu ku duba wanda yake cikin wannan hoton, kai tsaye ya sa hoto a gaba yana yi masa sujada irin wacce ake wa Allah subhanahu wataala. Da zaka tambaye shi, ce maka zai yi kamun kafa yake yi, shi ba hoton yake bautawa ba. Yayin da da yawa daga cikin su kuma suke kudurta cewa wannan na cikin hoton shine Allahnsu. Ba shakka irin wannan lokacin al'ummar musulmai suna buƙatar karatu na musamman, wa'azi na musamman akan abin da ya shafi tauhidi. Mu saurari wani ɓangare na karatun Sheikh Idrisa Yusuf Tawa wanda yake kunshe da bayani akan hani game da kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala, ko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ne, balle wani annabi daga cikin annabawan da bai kai shi ba, balle wani mala'ika, balle sauran salihan bayi, balle sauran mutane da wasu ma ana kokonto akan addinin su.
Allah ya ce wala tad'u min dunillah, kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, min dunillahi, wanda ba Allah ba, kowane na kenan, ko da manzon rahama ne. Bangaren ibada ba a kiran shi, ba cewa annabi cece ni, ha annabi cece ni. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, shirka ne qaban. Kadiba ɓangaren addu'a, dan san da addu'a ibada ce. Allah ya ce ma annabi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayuna, annabi ke faɗa ga Allah, yake faɗa ga annabi, idan bayuna, kaga bayuna Allah ne, idan bayuna sun ka tambaye ka dangane da ni, fa inni qaribun, ce da su ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, duk wanda ya kiraye ina karɓa. Kaga ba amma ce annabi su kiraye ka kai ka kiraye ni ba, a duk wanda ya kiraye ni ina karɓa mai. Ka gani ko? Saboda ɓangaren addu'a, addu'a ibada ce, ɓangaren addu'a ana sakin rezo. Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu ala siratin mustaqim. Na'am. To shine ma ya ce al-istighathatu bil mayyit minhum ka qawlihim ya sayyidi fulanan aghithni aw yansurni ala aduwi, duk kaga wannan shirka ne. Mal ya ce karibi al-qa'ida da kuma ar-radd ala al-Bakri da kuma as-sunan. Bid'a ta gaba malam, i'tiqadu anna al-mayyita yatasarrafu fil umuri duna Allah ta'ala. Ka kudurta cewa matacce wanda a cikin kabari, ka kudurta cewa ya tasarrafu fil umuri, yana caccanza, yana jujjuya al'amurra, yanayi na al'amuran bayu. Kana talaka ya mayar da kai mai kuɗi, kana mai kuɗi ya mayar da kai talaka, kana da mulki ya mayar da kai marashi mulki, baka da mulki ya mayar da kai mai mulki, kana cikin ƙoshin lafiya ya mayar da kai marashi lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya ya mayar da kai marashi lafiya, kana cikin rashin lafiya ya mayar da kai mai lafiya. Ka tabbatar da cewa wani wanda ke cikin kabari yana iya juyar da wannan, kahirci ne. Saboda Allah shine yudabbiru al'amra, Allah shine ke caccanza komi, shine ke jujjuya komi. Zuciyarka ta kudurta ma cewa wani wanda ba Allah yana iya juyar da wani abu, wannan kahirci ne, balantana mutum da ya mutu. To shine kudurta wannan i'tiqadu anna al-mayyita yatasarrafu fil umuri duna Allah ta'ala, kudurta cewa wanda yake matacce yana iya juyar da wasu al'amura koma bayan Allah, aikata wannan kahirci ne. Allah ka kare mu. Kusa abu na ƙarshe, mala ya ce ukufu inda al-qubur, lazimta, domin an ce ukuf kuma a ce luzum, lazimta inda kabari. Ga wani kabar wani wali ko wani babban mutum, sai ka zo wajen kabari ne ka lazimci wurin nan da sunan ka samu albarka. Ba mu fahimta inda sunan shi mai kabari ya saya maka albarka, wannan shirka ne. Amma wai da manufar cewa in ka tsaya na aka samu albarka, Allah ashi baka albarka, to ƙudurtar wannan cikin zuciya ka aikata bid'a wacce maka haka. Kaga akwai bambanci da wanda ya roƙe shi ko shi roƙo wanda ke cikin kabari neman albarka tai, wanda ya zan shirka. Amma ka ɗoka cewa idan kan lazimci kabarin na aka samu albarka, wata albarka, to shi wannan bid'a ne.
Wal mujawaratu indahu, da kuma maƙwabtaka da kabari, kabarin wani waliyi wani ko wani shehi wani, ka ce in kai maƙwabtaka da shi za ka samu albarka. Ƙudurta wannan bid'a ne. Yalla mun fahimta. Amma kuma ka ƙudurta cewa tun da ka zo kusan kabari ne ashi sa ma albarka, to wannan shirka ne. Allah ka kare mu. Dan ba mai sa albarka sai Allah, ba mai ba da ɗaukaka sai Allah, ba mai yi ƙasa ga bawa sai Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. Yace innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga ala kulli shay'in, Allah akan komi kai mai iko ne. Ba wani mai iko akan wani abu in banda Allah. A ba da mulki, ƙwace mulki, ɗaukaka bawa, yi ƙasa ga bawa, duka wannan na Allah ne. Saboda gare shi ne dukkanin alkharrai suke. Annabi da ya kowa sana Allah, annabi ya ce wa sharru laysa ilayka. Annabi ya ce ya Allah, alkhairi ne yake wurinka, babu sharri a wurinka. Babu sharri a wurinka ya Allah sai alkhairi. Saboda manzon rahama ya yi kowa sana Allah. To maluma sun ka ce to wannan zance na annabi kuma ya za a yi da inda Allah yake cewa wa nabalukum bisharri wal khairi fitna? Sai maluma sun ce ai wannan ayoyin babu cin karo da magana annabi. Saboda idan Allah ya jarabe ka da abin da yake sharri gare mu, yanzu misali a karɓi rayuwar ɗanka sharri ne, a jarabe ka da talauci sharri ne, ko ba haka ba? A jarabe ka da rashin lafiya sharri ne, ko ba haka ba? To yanzu misali idan Allah ya turo maka rashin lahiya ko Allah ya karɓi rayuwar wani ɗanka da sarwarsu da kaza da kaza da kaza, lokacin da ya to shi ga Allah alkhairi ne, a karɓi rayuwar ɗanka a wurin Allah alkhairi ne, Allah ya jarabe ka da rashin lahiya a wuri ne alkhairi ne, Allah ya jarabe ka da talauci a wuri ne shi Allah alkhairi ne. To yanzu ta rage a wurinka, kai ne ke tabbatar da alkhairin nan ko ka juye shi daga alkhairi ya zan sharri. Yanzu misali ya Allah ya jarabe ka da rashin lahiya, shi Allah yana nufin alheri gare ka idan ka yi hankuri ka mayar da wannan haka Allah ya kaddara ma. Saboda annabi ya ce yana cikin imanin bawa, cikin imanin bawa shi imanin da abin da Allah ya kaddara mishi. Allah ya jarabe ka da talauci sai ka yi hankuri, kuma nasi ya nuna ma ta ka tabe da kana ta kwadago amma har talauci yana nan kuma ka yi hankuri, to wannan alkhairi ne idan ka yi hankuri. Yalla mun fahimta, saboda Allah zai baka sakamakon hankurin nan. To da Allah baka sakamako alkhairi ne ko sharri? Ga gani, ashe babu sharri a wurin Allah. To haka Allah ya kaddare ɗanka ya rasu, Allah yana nufin ka da alkhairi ne idan ka yi hankuri. Manzon rahama ya yi kowa sana Allah. To maluma sun ka ce to wannan zance na annabi kuma ya za a yi da inda Allah yake cewa wa nabalukum bisharri wal khairi fitna? Sai maluma sun ce ai wannan ayoyin babu cin karo da magana annabi. Saboda idan Allah ya jarabe ka da abin da yake sharri gare mu, yanzu misali a karɓi rayuwar ɗanka sharri ne, a jarabe ka da talauci sharri ne, ko ba haka ba? A jarabe ka da rashin lafiya sharri ne, ko ba haka ba? To yanzu misali idan Allah ya turo maka rashin lahiya ko Allah ya karɓi rayuwar wani ɗanka da sarwarsu da kaza da kaza da kaza, lokacin da ya to shi ga Allah alkhairi ne, a karɓi rayuwar ɗanka a wurin Allah alkhairi ne, Allah ya jarabe ka da rashin lahiya a wuri ne alkhairi ne, Allah ya jarabe ka da talauci a wuri ne shi Allah alkhairi ne. To yanzu ta rage a wurinka, kai ne ke tabbatar da alkhairin nan ko ka juye shi daga alkhairi ya zan sharri. Yanzu misali ya Allah ya jarabe ka da rashin lahiya, shi Allah yana nufin alheri gare ka idan ka yi hankuri ka mayar da wannan haka Allah ya kaddara ma. Saboda annabi ya ce yana cikin imanin bawa, cikin imanin bawa shi imanin da abin da Allah ya kaddara mishi. Allah ya jarabe ka da talauci sai ka yi hankuri, kuma nasi ya nuna ma ta ka tabe da kana ta kwadago amma har talauci yana nan kuma ka yi hankuri, to wannan alkhairi ne idan ka yi hankuri. Yalla mun fahimta, saboda Allah zai baka sakamakon hankurin nan. To da Allah baka sakamako alkhairi ne ko sharri? Ga gani, ashe babu sharri a wurin Allah. To haka Allah ya kaddare ɗanka ya rasu, Allah yana nufin ka da alkhairi ne. Idan ka yi hankuri ka tabbatar da alkhairin nan, amma idan ka taraki ha ka juya alkhairin nan ya zan sharri. Shi yasa idan ka yi hankuri, Allah ya jarabe ka da mutuwar ɗanka sai ka yi hankuri. Annabi ya ce mala'ikun da Allah ya turo da sun koma wurin Allah, sai Allah ya ce kun karɓo ɗiyan zuciyar bawana?
Sai ce eh ya Ubangiji, saboda ɗa malam yana da shiga zuciya. Sai Allah ya ce da kun karɓo rayuwar ɗanai mi yace? Sai mala'iku ce ya Allah ya yi godiya gare ka, sannan ya yi istirja'i. Sai Allah ya ce to ko gina mai ka taɓaran gida cikin aljanna, fasammuhu baitul hamdi, kuma ku suna ma gidan nan gidan godiya, saboda ya yi godiya ga Allah kuma ya nemi lada ga Allah. Da Allah alheri na ko shari? To ashe abin da ke zuwa wajen Allah menene? Kaga biyadika alkhairu, gare ka alkhairi yake ya Allah, wa sharru laysa ilayka, babu sharri a gurinka. Allahu akbar. Ya gani ko? To duka kaga wannan in ba an san nasoshi ba to sai a afka mabanna. Mutum da Allah ya jarabe da wani abu sai ta sabon Allah, shi ko babu abin da ke dawama. In kaga Allah baka alkhairi, alkhairin bai dawama, sai Allah ya jarabe ka da rishi. In Allah ya jarabe ka da rishi, rishin bai dawama, sai Allah ya jarabe ka da alkhairi. Saboda komi duniya Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. A wurin Allah komi bi ne, komi bi ne. In kana cikin rashin lafiya akwai lafiya tana nan. In kana cikin, kana ganin kana tare da lafiya, akwai rashin lafiya. In kana ganin ka cikin wadata akwai talauci. In kana ganin ka cikin talauci akwai wadata. Komi haka ne, komi bi Allah ya halicce shi. Kuma Allah ya ce inna ma'al usri yusra. Duk idan ka ga tsanani da mai ya tsananta, so sauƙi yana nan. Kai imani da wannan. Ko mutum kuke jiya kun ga tsanani ya tsananta, to wurin Allah sauƙi da addai, sauƙi da addai. Yalla mun fahimta. Kuma yadda dai al'amari ga Allah, ba maki Allah ya karɓi rayuwa ta, shikenan sauƙi ya zo, sai shi ba ku lada, shi ko a shigar da shi aljanna. Sauki ne ko ba sauƙi ba ne? Duk abin da tun da kace Allah ya ce inna ma'al usri yusra, haka ne. Kuma sai Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Sai malama sun ce idan kun dibi wannan ayoyi, sauƙi bi ne, tsanani guda ne. Saboda Allah ce fa inna ma'al usri yusra, ta da tsanani akwai sauƙi. Sai sun ce inna ma'al usri yusra, ta da tsanani akwai sauƙi. Sun ka ce tsananin ga da an ka ambata shine can, amma saukin ga da an ka ambata ba shi ba ne can. Ashe tsanani guda ne, sauƙi biyu. Kuma haka ne, mummuni mai imani duk yanda ya haɗu da tsanani nan, duk yanda ya haɗu da tsanani, sai Allah ka mai sauƙi. Kaga tsanani guda, sauƙi guda, to kuma ga sauƙi can guda na jiro ne lahira. Ya gani ko? Allah sa mu dace. To insha Allah mun kawo makwani, mun kawo makwani. Shine za mu komo kan wannan, shine al-uqufu inda al-qabri wal mujawiratu indahu. Mun karanta wannan. Mala ya ce a kadibi al-iqtida'u. Sai bid'a ta gaba, yanda za mu gani idan an ka zo makabarta, yanda ake in an shiga makabarta zo wajen hitowa, sai a hito abin nan alal qahqara, da baya da baya ake hitowa. Allah ya kare mu. Wasu shirkoki ba a yin sunan, shi sai an ka faɗe su sai ta mamaki. Wasu kuma daman nan ana yin su, an taso ana ta yin su, wasu sun ɗauke su kamar sunna. Yanzu da an ce shirka ne suka ji mutu ya ce to ba kashi ba, ba kashi ba, ba kashi ba. Shi yasa ba su da gwani. Duk yanda aka ganin ana ganin ana yaban mutum, to da hega ya fara lalacewa. To da inda ka fara bayanin tauhidi ga mutane, daga lalakun mutane, shi kenan ka lalace, ka haɗo ko hayya da ba a san ka da ita ba, ka lalace, ka lalace. To shi ko annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi ne bai samu kanshi ba. Annabi ana ƙauna ta, ana so ne, amma tun da ya fara kira akan tauhidi kuma duk waɗanda suke ƙauna ta da yawa sai su iya koma maƙiyansu. Duk wanda suke makusanta ta sun ka koma nisantar da shi. Saboda mai tauhidi ma sai wanda Allah ya tsare. Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Ne kamata mu dakata. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana kuma ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin, wansurna 'alal qawmil kafirin. Ya muqallibal qulub thabbit.